Kawo yanzu hukumar Karota bata ce komai ba kan batun kisan Maryama da aka yi zargin jami'in hukumar da assasa haɗarin da ya kai ga rasa rayuwarta. Sama da kwana 30, wata guda kenan da faruwar al'amarin, duk da cewar a farkon lamarin hukumar Karota ta yi alkawarin idan ɗan Karota ya farfado daga suman da ya yi, za su ji bayanai daga gare shi kuma za su fitar da bayanai kan yadda al'amarin ya faru. Duk da cewar lamarin kawo yanzu yana gaban rundunar 'yan sanda da tuni ma rahotanni suke bayyana cewar dab ake da a shiga kotu, wanda hukumar ta Karota bata ce komai ba har kawo yanzu tun bayan miliyan 1 da ta bayar. Ko menene ya sanya haka, ko kuma a ce ko menene dalili, shine tambayar da yawa daga cikin al'umma suke yi domin jin bahasi ko menene ya sanya har kawo yanzu Karotar bata ce komai ba a kai. Duba da yanda daga al'amari ya faru takan fito ta bayyana daga farkonsa har ƙarshe. Misali, a baya-bayan nan gwari-gwari an hangi wani direba da ke ɗauke da farar fata da ya taka fulawar gwamnatin jihar Kano take shukawa akan titin Murtala Muhammad Way daidai lokacin da aka rufe hannu ɗaya. Kamar yadda kuke gani, Karotar a daidai wannan gabar ta kama shi a ranar 17 ga watan 7 na shekarar 2025 bisa wancan laifi na take fulawoyin da gwamnatin jihar Kano ta shuka domin ƙawata birnin da kuma karya dokar tsallaka titi ba a wurin yin kwana ba, wanda kuma kwanaki 4 zuwa 5 a tsakani hukumar ta sake fitowa tare da bayyana wa duniya irin matakin da ta ɗauka kan wannan direba na cin tararsa da kuma ba da umarnin ya siyo waɗannan fulawoyi da ya taka su. Kuma hakan akai kamar yadda hukumar ta tabbatar. Gwari-gwari dai tana bayyanawa idan ta kama masu laifi, ta kuma bayyana ta ɗauki hukunci ko mataki a kansu. Sai dai alamar tambayar shine, me ya sanya a wannan gabar da ake zargin guda daga cikin jami'anta da asasa al'amarin da ya kai ga kisan kai bata fito ta ce komai ba har kawo yanzu akan al'amarin, sama da kwanaki 30 kenan da faruwar lamarin? Da idan za ku iya tunawa, al'amarin ya faru tun a ranar 28 ga watan shidan da ya gabata na shekarar 2025 har kawo wannan rana ta ranar 21 ga watan 7 na shekarar 2025, sama da wata guda kenan. Duk da cewar a farkon lamarin mun tuntuɓi hukumar ta Karota kai tsaye ta hannun mataimakin shugaban hukumar ta Karota, wato Awwal Fosu, da ya tabbatar mana da cewar za su yi din mai yiwuwa dan ganin yin bincike a kai da kuma ji ta bakin ɗan Karotan da a daidai lokacin yake kwance a gadon asibiti. Sai dai kuma wata majiya a gefe bayan kwanaki 3 zuwa 4 da faruwar lamarin ta tabbatar mana da cewar ɗan Karotan fa ya samu sassauci ya kuma samu afuwa. Amma dai har kawo yanzu hukumar ta Karota bata ce komai akan wannan al'amari ba. Ayat tambayar da al'umma da dama suke yi kenan kan wannan al'amari, da kuma lamarin yake buƙatar kulawar gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya shiga ciki domin dai ganin an yi wa kowane ɓangare adalci. Duba da cewar ita marigayya Maryama da mota ta taka kanta, tuni rai yayi halinta amma kai ta makwancinta, ta kuma bar marayu ƙwaya biyu 'ya'ya mata da babu majibancin lamarin su kawo yanzu, duk da cewar hukumar Karotan ta miƙa naira miliyan 1. Kazalika duk yunƙurin da muka yi domin ji daga bakin hukumar ta Karota domin dai yi wa kowane ɓangare adalci, hukumar ta bayyana cewar sai fa wancan ɗan Karota ya warware ya kuma watsake za a ji bayani daga bakinsa sannan ta ba da bayani. Ko tsawon wata gudan har kawo yanzu bai watsake ba, wannan amsa ce da hukumar kawai za ta iya bayarwa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.